Za ka ga wasu da yawa suna cewa, ko jiya na ji wani yana magana an ci riba, amma ka tambaye shi ina riba, sai ya ce ga ta nan. Ma'ana babu. Daga hawansa zuwa yanzu ba wani abu da zaki ce riba, sai dai riba a wajensa, a wajen gwamnati, shine ƙarin cire tallafi da aka yi. Shi riba ce, tunda cayi ko za a yi bore a ƙasa sai ya cire subsidy, tallafi na mai da wuta da sauransu.
Honorable Muktar Abdulrazak Gora, me za ka ce game da ƙarin kaso 26 da Babban Bankin Ƙasa ya yi ga masu ajiyar kuɗi a bankuna?
To, watan abin da ake magana wannan shine bank interest da gwamnati za ki ce ta ƙara. Na ce gwamnati ita take umartar bankin ƙasa ya yi wannan abun. Da Hausa ana cewa kuɗin ruwa ko? Da Turanci kuma akan kira shi bank interest. Gwamnati tana yi ne don ta yi sarrafa tattalin arzikin ƙasa ya tafi yadda take so ta hanyar da ita ma za ta amfana. Ana yi ne hawa biyu ko uku. Wani zubin ana yin sa don a sama wa kamfaninnika da mutane da suke neman bashi a gwamnati a bankuna. Domin in aka rage, to kuɗin ruwan da aka rage musu da za su biya, kin ga zai ƙara musu ribar da za su ci wajen ayyukan da suke na ciniki. Idan kuma aka ƙara, to kuma zai rage musu ribar da suke ci wajen ciniki. Sannan na biyu, ana yin sa don a sarrafa tattali. Wani zubin ana don a rage cin bashi. In kamfanin, idan misali gwamnati, kamar yanzu gwamnati yawanci tana yi don ta rage cin bashin da mutane suke yi, watan a rage fitar kuɗi daga bankuna. Ana kiran monetary policy ne. Monetary policy kakan yi ba CBN su suke yin sa. Fiscal policy kuma tsakanin majalisa ne da executive, abinda gwamnati za ta kashe da wanda ba za ta kashe. Monetary kuma yadda za a sarrafa abu, misali kamar bankin ƙasa ya ƙara kuɗin ruwa don a hana masu bashi su dinga cin bashi da yawa. In aka rage, za su dinga tafiya suna cin bashi. To ba a son kuma yawan kuɗi su dinga yawo a hannun mutane, sai a yi wannan. Sannan na biyu, ana yin sa, gwamnati takan ce a'a, ta yadda za ta rage wannan yawon kuɗin shine a ce bankuna kada su ba da kashi kaza, sama da kashi kaza cikin bashin da suke so su bayar. Misali za a ce ka su ba da su tsaya iya 20% ko 25%. Wani zubin gwamnati ma ita ce duk kuɗaɗen da suke hannunta 50% su da shi CBN, ba sai da su za su, ba sai da kuɗin za su ba da bashin ba. Kin gane abin da ke nufi? To wani tsari ne na gwamnati take yi, kuma wa'annan ana yin su ne idan gwamnati ta fahimci kaya na tsada. Kin san kuɗi suka yi yawa a hannun mutane, to sai je su dinga siyan abubuwan da suke so. Idan suka yi kaɗan, sai ga ba yadda za ka yi, ka an matse ka, ka fita kai sai yadda ka ga dama. Idan suka yi yawa, kaya suna ƙaruwa. Misali farashin kaya na ƙaruwa, saboda za a dinga yawa wajen siyayya. Idan kuma gwamnati ta sa wannan ƙa'idojin, masu zuwa su siyayya ba su da yawa. Wataƙila sai a ɗau wata 3, wata 5 kaya bai tashi ba. Kamar wannan karan wataƙila ina jin kwata ta biyu muke ko? A kwata ta biyu muke. A wannan kwata ta biyun suka yi wannan tsarin don su controlling ɗin tsadar kayayyaki da yake faruwa. Za ga mutane yanzu ba su damu da sayan gonaki ba, ko gidaje, ko filaye da sauransu. Wannan tsarin da gwamnati take kawo, amma kuma shi idan muka tashi wani zubin sai mu yi shi bai ɗaya. Akwai abubuwan da kuma bai kamata a yi ba. Kullum abin da nake faɗa, in ka je ƙasashen duniya ko ƙasashen Turai, za ka ga cewa su suna yi, in suka yi shi sai su ce amma banda ɓangare kaza, banda ɓangare kaza, banda ɓangare kaza. Kamar misali ɓangaren noma, kamar ɓangaren magani, abun da ya shafi lafiya, kamar ɓangaren ilimi, kamar ɓangaren transport. Amma kamar ɓangaren textile, kayan da ake sawa, kamar ɓangaren gine-gine, kamar ɓangare kaza, ɓangare kaza, wanda bai direct ya shafi rayuwar mutane ba. So wannan shine abin da gwamnati take yi. Ba ta la'akari da meye buƙatunmu a yanzu. Buƙatunmu shine abinci ya ƙasa, Kuɗin magani ya yi ƙasa, harkar ilimin yara ta yi ƙasa. Daga nan za ki hau mota a ce za ki je Maiduguri sai kin biya 15,000, ya za a ya zama 10 ko 7? Shine mu buƙatun mu yadda suka fi damu. Shi gwamnati muka fi damuwa ta duba. Ina fatan kin fahimce ni. Da na samu wannan matsala kamar shi shugaban ƙasar, mayawaitan masu ba shi shawara daga ɓangare ɗaya suke, ban san wani ɓangaren ba. Duk lokacin da ka iya masu baka shawara daga arewa kawai, za su dinga gaya ma me ya dace da arewa ne. Mayawaitan masu ba shawara 'yan Legas ne ko daga kudu suke. In kika duba kamar bankin ƙasa, ma'aikatar kuɗi da sauran wanda suke ba shawara kan haraji, kan me, duk tunaninsu da focus ɗinsu bai wuce Legas ba. Kin fahimce ni? So da haka dai yawancin abubuwan da yake kawowa kowa yake kuka da shi, saboda ba shi wanda za su gaya masa me yake faruwa a Kano, me yake faruwa a Maiduguri ko Yola ko Sokoto ko Ilori ko Enugu ko Fatakwal a kan rayuwar mutane. Kin fahimce ni? To wannan shine matsalar da take faruwa. Wani tsari ne shi na wannan kuɗin ruwa ko kuma bank interest da gwamnati take amfani da shi wajen sarrafa tattali. Bankin ƙasa da aka yi launa kalar kuɗi, kowa ya ga kuɗi ba nasa ba ne, na Central Bank ne. Ce aka da gudu muka dinga kaiwa da Central Bank ya ce a dawo masa da kayansa. To Central Bank yana ƙididdiga kuɗin da yake yawo a jihuna, a jihunki, a jihunsa. Za a ci zai iya cewa tiriliyan kaza yake so su yawo daga nan zuwa wata 3, ya ƙara ko ya rage. So hanyoyi ne wanda ake sarrafa tattalin arzikin ƙasa a cikin gida, amma ba ma la'akari da buƙatun mutane kuma abin da ya fi damunsu a Najeriya yana cikin matsalar mu.
Shi yasa aka ƙara kaso 26 kenan a cikin wannan ɗin.
Don a hana cin bashi da yawa ga masu cin bashi. Misali yanzu da aka ƙara, zaki ga sai wani kamfani A mai yin roba, kafin a ƙara yana cin miliyan 30 bashi a banki ya yi harkokinsa. Da aka yi wannan ƙarin sai ga ba zai iya cin miliyan 20 ba ma.
Saboda Haka ƙarin zai sa abin da zai
ƙarin da aka yi. Saboda idan ƙarin da aka yi shi kuma sai ya ƙara a farashin da yake wannan kayan. In kuma ya ƙara a wannan farashin da yake wannan kayan, ba lalle kuma kayan nasa mutane su karɓi ƙarin ba.
Haka ne.
Shine gwari-gwari. Kin fahimce ni? Da haka sai ya shiga tsaka mai wuya. Da haka yawanci za ga manyan kamfaninnika a duniya da suke a Najeriya kulliya suke. Wasu kuma wanda baya da za su irin su wasu Dangote zaki suna cewa su suka fi kowa shiga matsala, saboda sun ƙarin, sun ƙarin, sun ƙarin, su ma an ƙara musu kuɗin fito, an ƙara musu kuɗin bashi da suke ci, sun rasa ya za su. Saboda bashi, kamar mu da muka karanta accountancy, tattali, muna cewa you use other people's money to get money. Kai amfani da kuɗin wasu ka samu kuɗi. Shine ka je ka ci bashi, ka yi harkokinka, ka samu kuɗi. Ka je ka ci bashi, kana da kamfani, za ka ba da 25, 25% interest. Idan kai wannan kayan da wannan kuɗin, sai ka zo kuma kake ce riba 50%. Kaga akalla ka amfani da kuɗin wani ka ci 26%, 25%, 24% a kwashe daga 50%, ka 26% ba da kuɗinka ba. Shi ake nufi haka.
To ranka ya daɗe, me za ka bayyana a matsayin ribar demokaradiyya wanda talakan Najeriya ya mora a mulkin Tinubu?
Ah, to ribar kin san kika ce riba, wata riba asara ce wajen talaka, wata riba kuma riba ce. Watan wanda zai iya ce miki kamar 'yan mutane da suke maganganu a radiyo, za ki ji a kafafen yada labarai musamman da daddare, za ka ga wasu da yawa suna cewa, ko jiya na ji wani yana magana an ce riba, amma an ka tambaye shi ina riba sai ya ce ga ta nan, ma'ana babu. Amma misali mutumin da yake Kalba zuwa Lagos, ɗan Najeriya ne, in ka tambaye shi wannan abin da ake yi zai ce a ga riba nan ina gani. Kin gane?
A'a.
Yana gani za a yi titi daga Kalba zuwa Lagos, hannu biyar ya tafi, hannu biyar ya dawo, sannan kuma da hanyar jirgin ƙasa misali, kin fahimce ni? Riba ce a wajensa. Kin gane abin da nake nufi? Sannan misali wannan aikin da za a ƙarasa na bypass na Kano, idan aka ƙarasa shi, ko kuma wannan furucin da aka yi, riba ce in an ƙarasa shi misali ga mutumin da yake Kano. Kin fahimci abin da nake faɗa? To duk wannan ba a gansu ba. Daga hawansa zuwa yanzu ba wani abu da zaki ce riba, sai dai riba a wajensa, a wajen gwamnati shine ƙarin cire tallafi da aka yi. Shi riba ce, tunda cayi ko za a yi bore a ƙasa sai ya cire subsidy, tallafi na mai da wuta da sauransu. Kin ga shi a wajensa riba ce, asara ce a wajen mutumin ƙasa.
Sosai.
Ina fatan kin fahimce ni. Da haka sai aka samu tsadar kayayyaki, abubuwan da suka gagari mutane. Shinkafa duk da a lokacin ana kuka 30,000 da wani abu, 40, ta koma 70 da wani abu. Sukari ya koma 80 da wani abu, daga 25 zuwa 30. Komai da magani aka sai a gwamnatin ya koma 25,000, 30. Wanda suke da rashin lafiya, Kiristol ya kai ma wajen 50 ma. Duk wannan za ki ga asara ce ga ƙasa, ga mai zaɓe. Za ki ce asara ce kamfanukan magani da suke rufewa a yanzu. Asara ce, ba riba ba ce. So ba wani abu da za ki ɗauka ki ce wannan riba ce. Wataƙila wani zai iya arguing, zai iya jayayya akan ce an samu riba a tsaro daga Kano zuwa Zaria zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Suleja zuwa Abuja, abubuwan da suke faruwa a baya a yanzu ba sa faruwa, gaskiya ne. Za a ce riba ce. Amma kuma ninkin ba ninkin ai sun shigo. In kika duba yadda ake ce za a ce ana claiming a lokacin gwamnatin sama da mutum 500 a wata local government ko wata jiha an kaɗa su an tafi da su, ko mutum 200. Wanda a gwamnatocin da aka yi baya ba a yi haka ba. Asara ce.
Sosai.
Sudan security yana kashi 60, to yanzu sai aka ce ya yi ƙasa ya kuma kashi 20. Kika duba abubuwan da suke faruwa ko a Kano ne, ko a Kano. Saboda haka ni ban ga abin da zan iya cewa, ni da idona bai nuna ba, jikina bai nuna ba abin da zan iya cewa riba ce. Duk wanda ya ce riba ce to sai ya faɗa asara ninkin ba ninkin. Domin aka ce riba, ka ce mun kuɗin Makka a shekarar da ta wuce miliyan 3 ce 4, yanzu ta koma miliyan 8, duk da aka ce za a koma da mutane wasu kuɗaɗe. Kin fahimci abin da ke faɗa, riba? So duk inda za ki ɗauka a harkar makaranta ba riba. Misali farko da ya shigo na sun ɗau matakan da suka yi furucin za su ba ɗalibai bashi, sai ga cewa wannan ba zai yiwu ba. Aka da yanzu aka ce an yi tsarin da za a ba da bashi akan mara lafiya, akan ɗalibi, akan waye, akan waye, ba riba. Wataƙila wanda aka ba palliative, an cire tallafi na mai, ya sha mutum sama da miliyan 220, amma an ware mutum miliyan 5 ko 6 an ce an ba su palliative. Wani rabin buhun shinkafa ne, wani kaza ne, wani 50,000, wani 100, wannan miliyan 10 ɗin, to miliyan 210 kuma me aka yi musu? Aka duba yanzu rate na crimes, na laifuffuka sama yake yi wallahi, saboda fatara da yunwa ta ishi mutane.
Sosai kuwa.
Da rashin lafiya, mutum ba shi da lafiya ko an ba da lafiya ya fito daga gida yana tsoron ya koma gida, yana tunanin me zai je da shi na magungunan da ake nema, me zai je da shi na abinci, kansa ya buga. Duk irin wannan abubuwan da suke faruwa, a ce mutum ya je ya banka wa mutane wuta, an ce ba shaye-shaye ba, amma shaye-shayen ne, an ce kansa ne ya buga. Wallahi in kika je yanzu police station da gidan mahaukata, abubuwan da za ki gani yana da yawa, zai fita na fita hankali ne. Kuma duk wannan masifa ce take haddasawa. So ni ban ga Wata riba da zai faɗa ba. Riba ɗaya za ka faɗa, ka faɗi rashin riba 100.
Haka ne.
So gwamnati ya kamata ta yi nazari a bikinta na shekara ɗaya, ta san me za ta ga 'yan Najeriya kuma wani alkawari za ta yi. Amma gwamnatin Buhari har ta tafi wanda ta bata rhetoric campaign suka dinga ya suka gama zami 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 zami. Ita ma wannan shekara ɗayar ta to zami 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 zami.
Shin ya cancanta gwamnatin nan ta yi bikin shekara ɗaya duba da matsin rayuwa da 'yan ƙasar suke ciki?
Idan ba ta yi ba, ai ba za a san cewa ta yi wa 'yan ƙasa wani aiki ko ba ta yi musu ba. Shawara ta ta yi. Ai a ƙa'ida na kwana 100 ma ake yi. Amma a yanzu da gwamnonin da shugaban ƙasa su bikin shekara ɗaya, ai abin da ake magana, Aisha, shine shugaban ƙasa ya ce an rantsar da ni 29 ga watan Mayu 2023. Daga wani lokacin zuwa yanzu na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Kaza ban yi ba saboda wasu dalilai. 'Yan ƙasa za su ga wannan abin da ya ce ya yi an yi ko ba a yi ba, sai a ba shi an sa ba a yi ba. So in ya ce a je a yi, mutanensa ba su ba, kamar aikin tituna ne ko wani abu, kaga ministansa na ayyuka. In gyaran asibitoci ce, ministansa na ayyuka. In maganar ilimi ne, ministansa na ilimi. In lafiya ne, ministansa na lafiya. A nan zai ji reaction ko kuma sakamakon daga mutane da ya ce an yi kaza, su ce a ba a yi mana ba.
Shi ne hikimar yin bikin
Ya kamata ya yi, dan daga nan zai san, kamar yadda yake cewa duk ministan da bai aiki ba zai ɗau mataki kansa. To a nan zai san cewa ai na ce da ministan ayyuka a ƙarasa titin Kano zuwa Suleja ko Kano zuwa Katsina ko Kano zuwa Maiduguri. Yanzu na faɗa, mutanen ƙasa sun ce a'a, me ya faru? Yi min bayani. Ko kuma minista na housing, na ce ai kowace za a yi gidaje kaza, kuma na ka kamun na faɗa an yi, amma an ce ba, me ya faru? Ai stock ne, ka duba me kai me ba kai ba. Akwai buƙata a yi.